Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Zanen Zabuwa, kashi na 35. Umma zauna fara tana jan carbi, gefen ta Isan ce zaune tana gyara kayan miya suka shigo da sallama. Miƙewa zaune Umma ta yi, fara'ar ta ƙaru ta ce sannun ku da zuwa angwaye. Murmushi dukkanin suka yi suka zauna suka gaishe ta. Umma ta amsa da fara'a sannan ta ce ya Jannat ɗin, tana lafiya? Tana lafiya Umma. Wai na shiga wajen goggo mu gaisa. Ta kasa haɗa ido da ni tana jin kunya, ya faɗa yana yar dariya kaɗan. Umma ta murmushi ta ce ai dole abin ne ya zo a bazata shi yasa. Gaskiya dai dukkaninmu ba wanda ya ka hakan. Ya faɗa yana ajiye mata takardu a gabanta. Kallon shi ta ce wannan fa na meye? Umma takardun gidan da muke ciki ne yanzu, ashe Abba ya siyi gidan kuma ya mallaka min shi. Umma ta zaro ido waje haka Nura ma. Imran ya sake cewa wallahi kuwa Umma yanzu ya bani. Ni na rasa ma abin da zan ci. Umma da hawaye tara idan ta share ta ce gida kyauta, yarsa kyauta, hatta sadaki ba kai ne ka bayar ba. Baka san wani abu ba wai shi wahala, baka san wani abu wai shi wahala aure ba. Ba lefe ba kuɗin aure. In banda masoyinka waye zai maka wannan aikin? Ashe shi yasa yakan ce babu kuɗi a tare da shi, ashe da kaɗan da kaɗan yake tarawa don ya siya maka gidan da zaka zauna. Allah ya saka masa da alkhairi ya sa aljanna ce makomarsa. Ni ma yanzu zan tashi na shiga gidan na yi mishi godiya. Amin Umma, kuma ko gogo bata sani ba. Sai yanzu nake faɗa mata, baki ga farin cikin da ta bai ita ma. Ki faɗa wasu baba ma da kawu duka su zo su yi mishi godiya. Nura ya ce gaskiya dai ya kamata ni ma da na fita zan je ne mishi godiya. Wannan kyauta ai babu abin da za a saka musu da shi sai dai a da. Umma da take kuka sosai ta ce Imran ka riƙe Jannat da amana dan Allah kar ka wulaƙanta masa ya ɗaya tal da yake da ita a duniya. Mai kuɗi ya zo neman aurenta amma ya fasa bata shi, aka aura maka ita. Kuma babu wanda ya san dalilin hakan sai Allah sai shi. Na Allah Imran ka riƙe Jannat hannu biyu, kar ka kuntata mata, ka bata farin ciki daidai da iyawarka. Shi ma kamar ya kukan ya ce insha Allah Umma zan iya bakin ƙoƙarina. Sai dai kuma Abba ya bullo da wata magana wacce ya ce mun umarni ce ba shawara ba. Umma ta share idan ta ce ina jin ka. Mafi da kanwar Musi ne ce a cikin satin nan na ce mu daidaita da ita aje a nemo mun aurenta. Ya fi so na haɗa matan waje ɗaya. Umma ta sak tana kallon shi ta ce ban gane ba. Dama akwai soyayya tsakaninka da ita ne? Sai da ya sauke numfashi sannan ya ce tsakanina da Allah ta jima tana sona. So na aure kuma. A ranar da zan bata a ofis ɗinta tana taimun kuka. Na ce mata ina da wacce zan aura. Kuma na faɗa mata haka ne kawai don ta ƙyale ni, amma duk da haka bata sadu da ba har sai da ne mata alƙawarin zan aure ta. To da Abba ya je gidansu sai mahaifinta yake masa magana shine ce zai same ni. Amma shi ma abban na ga ya aminta da auren nata. Nura ya ce banda abun Abba wani irin aure ana zaune ƙwalau. Kwanan ka ɗaya fa da aure. Umma ta ce abin da na gani kenan. In ka auri wata yanzu wallahi ba yi wa Jannat adalci ba, an shiga hakinta. Mutane ma ai sai su zage mu. Kuma kai yanzu ina ka kuɗin yin aure. Na fura mashi hakan Umma amma sai ce me zan nema wanda ba ni da shi, in gida ne gashi nan ya isa mu zauna sai lefe kawai. Shi ma ya ce kar na takura kaina. Ya faɗa a sanye yana kallon su. Gaskiya ba a kyauta a Jannat ban aka yi mata haka. A bari ta shekara mana. In auren ya kama dole, ni wallahi ba na so, Allah ya sani zan kuma same shi da maganar. In har auren ya kama dole a bari sai nan da shekara ɗaya in Allah ya nuna mana. To Allah ya sa ya amince Umma. Na yi ƙoƙarin haka amma ya nuna min abin da ya ce shi zan yi. Ya faɗa yana ɗan dafe kansa da hannayensa. To Allah ya zaɓa mana abin da ya fara kare, amma dai zan same shi da maganar gaskiya. Shiru Imran yana ya tsine fuska. Umma ta kalle ta ce ka tashi ka koma ka bar ta ita kaɗai, gashi ko abinci bata ci ba. Daga kai kawai yayi dan so yake kansa ya dan saki sai ya tafi. Sannan na ga jikin naka da saura kai ma, ta faɗa tana kallon shi. Wallahi kuwa Umma, ya furta yana miƙewa tsaye. Sallama suka yi wa Umma suka fita tana ci gaba da masa addu'a dukkaninsu. Bayan sun fita ne Nura ya kalli Imran ya ce gaskiya babu abin da zaka saka a Abba duniya sama da ka riƙe mishi ya ɗaya amana. Ya game maka komai duk da ba shi da wani ƙarfi amma ya gwammace ya hana kansa kai ya baka, me yafi wannan daɗi. Tsayawa suka yi a ƙofar gidan Imran ce wallahi kuwa Nura ni kaina ma Ya kulle, na rasa abin da zan yi. Ta yaya zan iya kallon Janna na ce mata nan da wasu kwanaki zan yi aure? Nura shi ma ce abin da nake tunani ne ma kenan, ka san mata yanzu sai ta fara cewa dama ita ba san ta kake ba. Haɗa ku aka yi, zaka auri wacce kake so. Ba ma wannan ba Nura, Janna sabbata san ba ta son zama da ni. Ta fito fili ta faɗa min Hussein take so ba wai ni ba. Cikin kwana biyun nan da kuka take kwanciya da shi take tashi, har ta kai ta kawo ina yi wa Jannat magana tana mayarwa. Shi yasa ga baki ɗaya kai na ɗauki caji, na rasa abin da zan yi. Nura cikin mamaki ya ce Jannat ɗin wai ita mana kullum ƙara min ciwo take wallahi, shi yasa na kasa samun lafiya har yanzu. Kuma ba pretending take maka ba, dan wallahi Jannat tana son ka sosai. Dan lumshe ido ya buɗe ya ce ba wani pretending Nura, har amsa wayar Muhsin ɗin fa take yi. Har amsa wayar fa Muhsin ɗin take yi. Inda tana so na tabbas yanzu ba ni ne a zuciyarta ba, bana son ganin tana kuka. Yanzu ta mayar da shi abokinta. Bana son ganin ta da damuwa, yanzu kuma damuwa ce kawai a zuciyarta. Ina so na ganta da farin ciki. Ta ce min Muhsin shine farin cikin ta, ya zan yi Nura? Wallahi zuciyata kamar ana tsaga ta haka nake ji. Idan na ji sautin kukanta, shi yasa kaga baki ɗaya na kasa samun lafiya har yanzu. Saboda hankali na ba a kwance yake ba sam. Nura kalla Aminu nasa cikin tausayi ya ce jajircewa za ka hana ta waya da Muhsin ta dole. Ka lallaba ta, ka nuna mata za ka yi mata abin da take so, amma sai ta daina sauraron Muhsin ɗin. In kuma ta ci gaba za ka faɗa wa Abba. Kuma yanzu ina bayan Abba akan ka auri Mufida nan kusa. Imran ya kalle shi ya ce me yasa ka ce haka? Saboda auren Mufida shine zai dawo da ita hankalinta. Tana son ka, ni na san da wannan tabbas, kuma akwai kishin ka a ranta. Daga ranar da ka kai Mufida gidanka shikenan ka gama da ita. Ba za ka gane ba Nura, bana tunanin zan yi haɗa Jannat da wata a raina. Allah ya sani har gobe bana jin Mufida a zuciyata. Wai da sunan soyayya ina ganin kimarta sosai don ta yi min abin da babu wanda ya min shi. Kuma in na auri Mufida cikin kwanakin nan ban wajen na da adalci ba. Na farko an aura mata ni ba da saninta ba. Na biyu kuma na fara yi mata zancen aure ko cikakken kwana 2 ba ta yi ba a gidanta. Ka yi tunani kowaye dole zai ji babu daɗi. Nura ya ce ai dama babu daɗin muke so ta ji. Rashin jin daɗin shi ne zai dawo da ita hankalinta. Za ta farga da abin da take yi, musamman aka yi sa'a ita Mufida ta san abin da take yi. Duk fa inda kishi yake a wajen mace girmama shi take komai ƙarancin sa. Abin da ya kamata ka yi yanzu, ka yi ƙoƙari ka fara raba ta da waya da Muhsin. Ko da ta koma makaranta kar ta saurare shi, daga nan zaka fara ganin canji. Amma wallahi Jannat kai take so ba Muhsin ba. Taɓa baki Imran ya ce ban san me yasa kake rantsuwa kan abin da ba shi ba ne. Murmushi Nura ya ce zaka ce na faɗa maka, yanzu dai mu je na sauke ka a gida, kar ka faɗi, na ga da ƙyar kake tsayuwa. Na gode Nura, abu ya sanar da ni komai. Ka wuce matsayin aboki a wajena, kai dan uwana ne, shi yasa ba na iya ɓoye maka komai nawa. Allah ya saka maka da alkhairi ya baka dukkan abin da kake so Nura. Imran ya faɗa yana kallon sa. Murmushi Nura ya ce Imran ba zan taɓa iya gani kana cutuwa kan abin da ka fi ƙarfin shi ba. Kasa jurewa ne naje na samu abu da maganar, ashe dama da niyyar hakan a zuciyarka. Da kaɗan da kaɗan ya saka na kwashe kayanka kaf aka kai can gidan. Ya ce kuma kar na sanar maka, shi yasa ban faɗa maka ba. Fata na Allah ya ƙara maka lafiya kuma ba ku zaman lafiya mai ɗorewa. Imran ya amsa da amin yana murmushi kafin sabon mashin ɗin Nura su tafi can gidan. A bakin gate ɗin gidan ya sauke shi Nura. Ya kalle shi ya ce ka jajirce Imran, akwai ka a zuciyar Jannat, wani dalili ya saka take maka haka. Allah ya ƙara lafiya, sai na zo cin abincin amarya. Ya faɗa yana dariya ya juya mashin ɗin ya gaba abinsa. Shi ma murmushi ya buɗe ƙofar da take jikin gate ɗin ya shiga. Tun daga waje yake jin gabansa na faɗuwa sosai har ya tura ƙofar falon ya saka kafarsa ya shiga da sallama. Abin da ya gani ya saka shi sakin kwandon abincin ba tare da ya sani ba, yana bin su da kallo. Wani irin tafasa zuciyarsa take lokacin da ya ji wani irin haushin Jannat ɗin wanda bai taɓa jin irin shi ba. Yana taso masa daga zuciyarsa yana bin jijiyoyin jikinsa. Irin kallon da ta ga yana yi mata ya hargitsa mata tunani, lokaci ɗaya ta fara rawa ta zame hannunta daga na Muhsin tana ja da baya tana kallon Imran ɗin. Ba za ki bar wajen nan ba sai na ɓalla ki, ya faɗa cikin wani irin sauti mai amo wanda ya sanya ta kusa kifawa ta ciki a guje tana banko ƙofa. Dan yadda ta ji maganarsa ya ba ta tsoro.
Bata tabbatar muryarsa ba ce duka. Dawo da kallon shi ya ga Muhsin da busassun hawaye suke a fuskarsa. Ya kasa cewa komai, ce kai kuma da yake baka da hankali, baka da tunani, baka san haƙƙin aure ba, zaka shigo min har cikin gida, har tsakiyar falo na kana magana da matata. Na rantse maka da girman wanda ya halicce ni ya halicce ka, na sake ganin kafarka a cikin gidan nan sai na saka an maka dukan tsiya an karya maka kafa. Abinda kake takama zaka ƙwace ya zama mallakin ka, yanzu mallaki na ne. Sai yanda ne da ita, ko duniya za ta taru duka bata isa ka mallake ta ba sai da niyata. Kai kuma ka san har abada hakan ba za ta taba kasancewa ba. Iya wannan hawayen da yake fuskarka ya tabbatar min da ka san ni ba sa'an ka ba ne. A cikin sati ɗaya kacal na ɓarar maka da abin da kai watanni kana nema. A cikin sati ɗaya kacal na tarwatsa maka plan ɗinka da ka kwashe watanni kana haɗawa. Ko a nan ya cika tabbatar sa'a ta da taka akwai bambanci mai yawan gaske. Ka fita daga cikin rayuwata da kuma rayuwar matata in dai kana son kanka da zaman lafiya. Imran ya fi ƙarfin duk zafin kanka. Wallahi ya dame ka, ya shanye ka. Ka nutsu ka dawo hankalinka, Jannat matata ce. Ka farka daga dogon baccin da ka tafi. Fitar min da gida tun kafin na saka a yi maka dukan da ba za ka iya tafiya da kafafuwanka ba. Ya faɗa cikin zallar ɓacin rai da ya bayyana ƙarara kan fuskarsa. Yana nuna mishi ƙofar fita. Shi kan Muhsin ga baki ɗaya jikinsa ya bala'in yin sanyi jin kalaman Imran. Tabbas sai da niyyarsa zai mallaki Jannat, domin dole sai ya sake ta zai mallake ta. Shi duk bai kawo wannan ba ma sai yanzu. Cikin dauriya da nuna shi ma jan wuya ne ya ce abin da kake cewa mallakin ka ne a tafin hannun Muhsin yake. Kamar agogon hannuna, yanda na juya shi haka za ta tafi. Haka zai yi, to haka matarka take, sai abin da nace za ta yi. Kuma ka rubuta ka ajiye, ni Muhsin sai na mallaki Jannat a matsayin matata. Sai na raba ka da ita tunda da soyayya ta a zuciyarta. Rabuwar ku ba za ta yi wahala ba. Illar rashin ilimin addini kenan, ya haƙuri jahili. Jahilci ke damun ka, ka je a taimaka maka a mayar da kai Islamiya. Fita ka bar min gida, Imran ya sake faɗa bayan ya sake tamke fuskarsa. Sosai Muhsin ya ji zafin kiransa da kalmar jahili da yayi. Hakan ya sa shi yin kwafa ya fita daga falon, ya bi bayan sa har ya fita daga gidan. Ya kulle ya dawo cikin gidan a fusace. A haukace ya banka ƙofar ɗakin ya shiga, ya hango ta ƙarshen ɗaki kamar za ta shige jikin bango, jikinta sai rawa yake. Ashe baki da hankali Jannat? Duk nutsuwarki da tunaninki da muke gani ashe duka na banza ne, ba mu sani ba. Da aure akan ki wani katon banza shigo har cikin gidanki, har falon ki riƙe miki hannu, ke kuma kina kallon sa kin kasa komai. Mata aure ce fake, ko kin manta? Ko da ma baki da aure sai ki tsaya cak wani banza ya riƙe miki hannu saboda hauka irin naki, balle kina da aure. Me ya kashi gidan nan? Nace uban me ya kashi gidan nan har ya riƙe ki? Ya faɗa cikin tsawa yana matsowa kusa da ita. Bakin ta har rawa yake, tace ban sani ba. Ƙarya kike yi, kin sani tun da gashi a gidan mijinki ya zo ya riƙe ki, baki hana shi ba balle ki ɗauki mataki. Ni zaki yi wannan ɗanyen aikin a cikin gidana? Ni zaki kawo wani har cikin gidana Jannat? Kin manta ke mata aure ce? Girgiza masa kai take ganin kamar baya cikin natsuwarsa, ta kasa magana. Matsowa ya gab da ita yana kallon idanuwanta. Yace iskanci ne kenan da kika nuna min ban isa ba. Ko baki ɗauki aure na a bakin komai ko? To bari ki ji, wallahi na sake ganin Muhsin a cikin gidan nan har na ganki a tsaya kusa da shi sai na miki abin da baki taba tunani ba, kuma sai na sanar da abatin da ni ban isa na hana ki ba. Kuma ina so ki sani zaman aure na kiki ki saka zaman aure kike yi yanzu kika fara shi, ki cire ran zama matar wani bayan ni Imran. In kin ga haka ta kasance bana numfashi a duniya. In banda ma shashanci ki tsaya kina kallon sa yana riƙe da hannunki dan kawai ki bata min rai, dama kenan ya saba riƙe ki ko? Jikinta yana rawa sosai tace ka yi haƙuri, ba zan koma ba yaya. Hakurin banza hakurin wofi. Nace ba zan yi hakurin ba, kar kuma ki saka ran zan yi haƙuri akan wannan. Duk maganar da na faɗa miki dama baki ji ba, sai da kika gayyato shi ya zo har tsakiyar falon gidan auren ki ko? To ki saka a ranki da abin da nace zan yi dan na taimaka miki na fasa. Zaman aure a gidan nan dole ne, in kin ga kin bar gidan nan to ki ɗauka an fita da gawar Imran ne a cikin gidan nan, mara hankali kawai. Ya faɗa yana niyyar fita daga ɗakin, fuskarsa ta wani irin ja saboda bala'in ɓacin ran da yake ciki. Har zai fita ya juyo ya ce ba ni wayarki. Yanda yake a firgice ya saka ta ɗauki wayar, jikinta yana rawa ta mika masa tsorace ta koma baya, shi kuma ya fita daga cikin ɗakin. To masu sauraro, ina zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.